Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku a wannan bidiyon. So a bidiyon nan na kawo mana wata hanya wanda mutum zai rinƙa samun kuɗi a online da wayansa ta hannu. A wannan za ka rinƙa samun wannan kuɗin kyauta ne daga kan ₦500 ko sama da haka. So wannan wata sabuwar hanya ce wacce yanzu kwanan nan ta fito, kar kai wasa, kai sauri ka samu rabonka. Kuma hanyar nan kashi biyu ne, akwai na kuɗi, akwai na kyauta. To wannan wanda za mu nuna muku bidiyo a kai shine yadda mutum zai rinƙa samun kyauta daga kan ₦500 ko sama da haka a cikin wayansa. Saboda haka ba tare da ɓata muku lokaci ba, za mu shiga bidiyon mu nuna muku yadda ake yi registration ɗin da kuma yadda ake yi a samu wannan kuɗin ɗin. Akwai na kuɗi, akwai na kyauta. Yanzu mu na kyautar ne za mu nuna muku. Kai tsaye mu shiga bidiyon don ganin yadda ake. A kafin mu fara darasin namu, ɗan uwa, in wannan shine farkon ziyartar ka channel namu, ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna alaman ƙararrawa, ka zaɓi all domin samun sabbin shirye-shiryen mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Ku taimaka ku danna mana liking domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. So kai tsaye kamar yadda kuke gani, za mu bar muku link ɗin wannan a website a description domin ku bi ku je ku register kuma ku rinƙa samun wannan kuɗin. Gashi nan a nan sun ce register free, kuma za ka yi earning kuma ka yi withdraw ɗin 500 zuwa bank account naka. Kuma ba wai iya 500 ba ne, za ka iya samun sama da 500, ya danganta da yanayin ƙoƙarinka. Kamar yadda kuke gani kuma akwai, kamar yadda muka faɗa muku, akwai na kuɗi, akwai na kyauta. So in kuka duba daga nan kuma za ku kalla na kuɗi ne, za ku ga sun ce in kai rijista da 5,000 za ka samu ₦15,000 a cikin kwana 7. So kamar yadda kuke gani gashi nan, amma mu yanzu abun da muke shawartar mutum shine ya yi rijista na kyauta ɗin, ka yi iya ƙoƙarinka ka samu kuɗaɗenka da yawa ka cire. In ka ga za ka iya ka saka kuɗi daga baya, sai ka zo ka kai upgrade ka sa kuɗin, in ma 5,000 ɗin za ka saka, amma ka tabbatar dai mu yanzu ba ma ba da shawarin mutum ya saka kuɗinsa. So in kuka duba nan za ku ga duk tsare-tsaren su yanayin na kuɗin ne. Za ka ga nan har 50,000 mutum zai iya ya saka ya samu 180,000. Gashi nan nan 10,000 ka samu 30,000 da nawa dai gashi nan. So shawari dai kada mutum ya ce zai saka kuɗinsa, mu kamar yadda muka yi muku bayani na free za mu yi. Sai ka danna wannan ɗigo-ɗigo kamar yadda ka gani guda uku domin ka je ka yi rijista. So yanzu gashi mun danna, kana dannawa zai buɗe ma fiska kamar haka. So in ya buɗe ma wannan fiska, abun da za ka yi sai ka zo ka danna inda aka rubuta rijista gashi nan. Kai tsaye sai ka danna wannan gurin da kake gani. So da zaran ka danna zai buɗe ma fiska kamar haka, kamar yadda ka ga nan, zai buɗe ma fiska kamar haka. So abun da za ka yi a nan, za ka tsaya ka lura da kyau ka ga duk abubuwan da suka baka sai ka cike, wanda za mu muku bayani kuma za mu cike ku gani. So gashi nan a nan sun ce za ka iya ka rinƙa samun ₦100-100 ne ta wannan hanyar, kuma har ka haɗa ₦500 ka yi withdraw ɗin kayanka. In ka yi withdraw kuma za ta zo maka a 24 hours. Misali idan ka yi kamar da safe, zai zo maka daidai time ɗin da ka yi da safe, shine 24 hours kenan. Za ka ga alert ɗinka ya shigo insha Allah. So abun da za mu yanzu, za mu nuna muku yadda za ku yi registration ɗin da kuma yadda mutum zai rinƙa samun wannan ₦100-100 ɗin. So kai tsaye abun da za ka yi, sai ka zo daga farko nan sun ce inda suka sa username, za ka sa username naka. Username in ka ga dama za ka iya ka sa sunanka sai ka haɗa da wata number. So nan kuma za ka sa first name a sunanka, nan sai ka sa last name sunan mahaifi, nan sai ka sa email address, nan sai ka sa password, sai ka yi confirming na password ɗin a nan, sai ka danna register. Kamar da kuke gani nan shine username kenan, za ka iya ka saka. Wanda mu yanzu za mu saka a gurguje sai mu zo mu nuna muku, za mu nuna muku. Kamar da kuke gani gashi nan yanzu mun saka username namu, mun saka first name, mun sa last name, mun sa email ɗinmu, mun sa password namu, mun yi confirming nashi. Abun da ka sa a sama shi za ka sa a ƙasa, ka tabbatar ka sa daidai. Kana gama sawa kawai sai ka zo sai ka danna inda aka sa register ɗin nan. Gashi nan nan gurin sai ka danna shi. So kai tsaye yanzu gashi nan mun danna, za mu jira zai buɗe zai wuce da mu ciki. So gashi nan ya sake dawo da mu, wataƙila an samu matsala mu gani. Ok. So gashi nan a nan sun ce abun nan username namu suna a password namu suna buƙatan ya zama a haɗa shi da capital letter kuma a haɗa da number a ciki. Wato a haɗa da number kuma da capital letter, wanda ina jin ba mu sa number ba ne ko capital letter a ciki. So bari mu gyara yanzu yanzu mu wuce insha Allah. Gashi nan yanzu kawai to mun sake mun gyara. So sai mu zo mu sake mu danna register. Kai ma ka tabbatar ka sa daidai, idan dai da matsala zai nuna ma inda matsalan take sai ka gyara kamar yadda ya mana yanzu. So kai tsaye gashi nan yanzu mun saka yadda suke buƙata insha Allah. Gashi nan mun danna register. Za mu ɗan jira shi kaɗan, matsalar network ne yanzu kuma insha Allah zai wuce, ba zai ɓata mana lokaci ba.
So kamar yadda kuke gani, alhamdulillah, yanzu gashi nan ya wuce, zai buɗe ma fuska kamar haka. Daga can sama za ka ga sunanka, za ka ga balance ɗinka nan zero idan dai sabon buɗewa ka yi. So gashi a nan sun sa inda suka sa "withdraw now", sai suka ce kuma suna buƙatan ka samu ₦500 a wajen balance ɗinka, sai ka danna withdraw, za ka iya ka cire kuɗinka. So a yanzu abun da za mu yi shine za mu nuna muku yadda mutum zai rinƙa samun wannan 500 ɗin, ta hanyar da za ka rinƙa samu wannan naira ɗari ɗari ɗin har ka haɗa 500 ko 1,000 ko 2,000 ko 3,000 ko 5,000, ya danganta da yanayin ƙoƙarinka. Kai tsaye gashi nan inda aka ce "your referral link". So wannan da kake gani, wannan ɗan abun nan rubutun ɗin da kake gani, so za ka zo ka danna kansa ka yi copy. Gashi nan kamar da kuke gani mun copy shi gaba ɗaya. Ka tabbatar ka copy shi gaba ɗaya, shine referral link naka, kar ka rage komi. Kana yin haka sai ka danna inda aka saka copy. So gashi sai ka danna copy. So kana danna copy, abun da za ka yi, ka tabbatar ka copy shi gaba ɗaya, sai ka je ka tura ma duk wani abokinka ko a group ko a Facebook, duk dai wani guri dai hakan nan da ka san akwai jama'a, sai kai musu bayani. So duk wanda ya danna wannan link ɗin ya yi register, kai kuma kana da ₦100. Ko da a rana ɗaya za ka samu mutum a 50 su danna ne, haka za ka samu naira ɗari ɗarin nan sau 50. So ko da kuma a ce mutum 100 ne suka danna, haka za ka samu wannan naira ɗari ɗari ɗin sau 100. So kana haɗawa dai, in ma ka haɗa in 1,000, 2,000, 3,000, duk yadda ka samu dai, kawai sai ka zo ka danna inda aka sa withdraw ɗin nan. So kana dannawa za su nuna ma inda za ka saka su wani sauran bayanan ka na banki, kai tsaye ka cire kuɗinka so cikin sauƙi. So amma in kai withdraw a wannan, yana zuwa ne after 24 hours. Kamar yadda na muku bayani, bayan 24 hours za ka ga sun sakar maka da kuɗinka. Nan kuma shine gashi nan daga sama kun ga an ce "my free account". Nan kuma sun saka gashi nan, wannan shine na 5,000, wannan na 10,000, na dubu a gashi nan dai da sauransu. Wa'innan na ƙasan shine na kuɗi. Wannan shine na free, wanda shine muka muku bayani a kai, kuma shine muke da buƙatar mutum ya yi, kar ya je ya ce zai saka kuɗinsa a ciki. Ba ban goyi bayan mutum kowa ya ce zai saka kuɗinsa a cikin wannan ba. Ka tsaya ka yi na free ɗin, in ya so in ka samu da yawa, sai in kana da niyya sai ka iya ka yi upgrade a ciki. So duka duka a nan muka zo mu ƙarshen wannan bidiyon, sai Allah ya haɗa mu a wani sabon bidiyo.